Mai da shi duniyan aiki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab." Ko da yaushe zama duk abin da muka ji, kada mu bar shi a nan wajen, mu ɗauke shi mu ɗabbaka shi wajen aiki. Ban so cewa komi ba, amma dai a gurguje zan faɗa abu guda biyu. Na farko, wayannan ayyuka da malam ya fito mana da shi, mu sani in muka je ɗabbaƙa shi za mu samu ƙalubale kala-kala. Ba wani aikin alkhairi da za ka yi ba tare da ka samu ƙalubale ba. Ina fata an fahimta. A matsayinki na 'yar agaji ko a matsayinka na ɗan agaji, ka sa ma ranka cewa za ka samu ƙalubale. Shi yasa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addinin nan, ba irin ƙalubalen da bai fuskanta ba shi da sahabban shi, har sai da ta kai ga irin su Ammar ɗan Yasir, ko mahaifiyar shi da mahaifin shi, haka aka soka musu wuka aka kashe su, ba don komai ba sai dan sun ce sun yi imani da Allah. Su Bilal, ba irin azabtar da su da ba a yi ba. Kai, annabin sai da ta kai ta kai ta kawo, sai da aka sa ya yi hijira ya bar garin shi, mahaifan shi a garin Makka. Ashe menene? Sai mun yi haƙuri da cutar wanda mutane za su mana. Kada ka ɗauka ba ƙalubale, tabbas akwai ƙalubale. Ina fata an fahimta. Za ka zo ka samu mara lafiya, yana da kyau a ce ka koya ilimin bashi taimakon farko. A matsayinmu na 'yan agaji, babban abin da yake kanmu shine sanin dabaru da ilimi na gudanar da aikin. Ina fata an fahimta. Shi yasa akwai aikin taimakon farko wanda shine jigon aikinmu. Yau da wata za ta faɗi ta suma a nan, kada a ga yanda 'yan agaji za ta ba da taimako ya zama ya bambanta da wanda ba ɗan agaji ba. A'a, ke a zama akwai training da kika samu na yadda za ki ba ta taimako. Akwai triangle bandage wanda ake koya mana aiki da shi, ya kamata a ce duka mu koyi yadda ake aiki da shi. Da za a samu an yi hatsari, za ki iya samun kanki kin yi hatsari, ko ai kina tafiya ki ga an yi hatsari, ga mata ne, a matsayin ki na 'yar agaji mata, ga wata nan ta karye, wani irin taimakon farko za ki bata? Ya kamata ki koyi wannan ilimin. A'a, jini ne ke zuba, ya ake yi a tsaye da jini, ya ake kaza? Duka wannan ilmoma ya kamata mu koye shi. Kai, ba wannan kaɗai ba, da za a ce an yi mutuwa a gidanki ko an yi mutuwa a gidan makociyanki, mun iya wankan gawa? Kan ku manta da kissan babban sahabiya wacce ta zama jaruma abun koyi, wacce ita ce Rumaisa, ko wacce ɗanta ya rasu, Ummu Sulaimin Rumaisa bintu Milhan, wacce ɗanta ya rasu, amma menene, sai ta ƙi gaya ma mijin, ta mai wanka, ta getta shi, ta shirya shi, har sai da ya dawo da daddare da shi da abokan shi, ta ba su abinci suka ci, ta yi mai mu'amala, ta sa turare a jikinta, sai da ya kwanciyar aure da ita. Sannan ta kwantar mai da hankali, take cewa yau da Allah zai da wasu mutane za su baka ajiyan dukiya, sai su ce ka ba mu dukiyar mu, ya zaka ji? Sai ce ai ba komai, ai dama aro suka bani. Sai ta ce to Allah ya ba mu ajiyan wannan ɗan namu da kake matuƙar so kake ƙauna, kuma yau Allah ya amshe shi. Don haka ka yi ma Allah, ka koma ga Allah, ga ɗan nan namu da ya rasu, na gyara shi, na yi komai, na yi komai. Ƙarshe da ya fusata ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya muku albarka a wannan daren naku, wanda wannan kwanciyar da suka yi Allah ya ba su wani ɗan wanda ya yi albarka, ya yi albarka, ya yi albarka. Menene kisa, menene darasin wannan kisan? Ta koyi dabarun ya ake wanke gawa. Kada a ce ki an miki rasuwa ke ce hankalinki ke tashi. A'a, ke ki zama ke ce mai kwantar da hankalin mutane. Ummu Sulaimin da ita ake zuwa yaƙi, suna na Aisha alaiha salam da manyan sahabbai za su tafi yaƙi, amma za su ɗiba ruwa suna badawa ga marasa lafiya. Ashe menene, ana buƙatar mu a ko'ina, amma sai mun koyi dabarun aikin, musamman a yanzu yadda duniya ta canja, barazanan na ƙara canjawa, ƙalubalen na ƙara canjawa. Kuma bayan wannan, wajen gyatta sahu, gyatta sahu mun sani ba aiki bane makaskanci. Sayyidina Umar shi ya tada mutane wanda in an tada sallah zai sa su je su gyaggyata sahu. Na haka ke ma matsayin ki na agaji, za a tada sallah, ku taya a daidaita sahu, domin Annabi sallallahu ya ce mana tsaye da sallah yana cikin tsaye da sahu, yana cikin tsaye da sallah, yana cikin abin da ke sa amsa sallah. Ina fata an fahimta. Da sauran dukka ayyuka da za mu yi, mu sani da ƙalubale, amma sai mun jajirce, mun zama masu amana. Akwai inda za ki je.
Za ki ga abin da ake cewa temptation. Za ki ga dukiya na an baki ajiya, amma menene? Hakanan za ki danna zuciyanki, saboda in kika taɓa, wallahi ba sunan kika ɓata ba, kin ɓata sunan duka 'yan agajin ne. Na haka mu zama masu amana, ina fata an fahimta. Mu zama masu kau da ido, mu zama masu kunya, mu zama masu kamewa, mu zama masu kare mutuncinmu da kare mutuncin addini, saboda ke ɗin nan da kika sa uniform kin bambanta da wanda bai sa ba. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya datar da mu.